Ai farawa fari ne zuri, mai sanya tara shi zai tari, ta kore shari, ta zo da kari, sarki hakika shi ke da taska. Shamsul hidaya nuri salami, Abul muhabba sarful kalami, ta sallama wa gamsul anami, sai ya minta ƙauna gare ka. Kai ne matari, kai ne ka tare, tseren da aka yi, kai ne ka tsere, ƙarfin magauta, kai ne ka zare, daga na kira ka kuma sai da kanka. Kai ne matakin samun muradi, hakkan zukata gamsal ibadi, kanzil kunuzi, fardil wujudi, ka murabawa ke sa sata. Ai mai sai ya samu shi ke fatauci, samun ka shi ne ya bami yanci. Mun samu Shehu, mun bar zawarci, da faɗa da aiki duka na gare ka. Da sunan Ubangijin ɓoye wanda fili ba za a nuna shi ba. La ilaha illallah. Na farko cikin zubar faruwa da ƙarshe ba za ta canza shi ba. La ilaha illallah. Ilahi da do salati ga wanda ba za san hakikarsa ba. La ilaha illallah. A zaɓar da za su baki ɗaya shi ne bai ba za mu bar san ku ba. La ilaha illallah. Gaban kariya cikin taka sa gini na ba za a rushe shi ba. La ilaha illallah. A ya shugaban waliyai rufin asirin su ba ciyansu ba. La ilaha illallah. A gaishe ka shugaba na uban fadila ba za mu bar san ka ba. La ilaha illallah. Ni da kai na yi kwalliya Shehu ban ga wani da za ya bata ni ba. La ilaha illallah. Da kai na yi garkuwa shi ya sa magauta ba za su shafe ni ba. La ilaha illallah. Ni da yin barka na fito kansu ban ga canjin da za ya canza ni ba. La ilaha illallah. To da sai taka na yi naushe mu ban ga buɗin da za ya nuna ni ba. La ilaha illallah. Ni da kai na gani da kai na ji shi ya sa ban gashin da ya yi nawa ba. La ilaha illallah. To katangar ka ce ta kange da haka ba tun a yanzu ta faru ba. La ilaha illallah. Idan faida ne, ba zan yadan da ba dan yan faida ba. Ni dan faida ne, ba zan yadan da ba dan yan faida ba.
Ya sarkin nan da ya yi farko ya ƙarshe, ya wanda ya kage mantuwa ya yi hasashe, shi ya yi wani ramaka shi ya wani goshi, ban hikima in yi wanda ban tsammani ba. Idan suka gano dubin salati mara ɗauka, ko farkon samuwa mabuɗin daskarka, kai bayanin yawan tattalin ramarka, ka sa mai sanya shirin babban wade ba. Ba ni kulawa bakin sharri ka tsare ni, ka san sharrin ni da za a yi kar ya taɓa ni. Ba na binci da kai a kan suka dora ni, yan wanda ba kai kamar sa ba kuma za kai ba. Ya sarkin auliya babbar hujjata, ya Shehu Tijani san kai shi ne darajata. Wake zan yi wa Shehu ko da fahimta ta, mai shi ba a bida gare bai bada ba. Ya ji kan faɗi ma shalu masani na, ɗebo sirrin yabo ka sakan harshe na. Waƙe dan ka dan gwadi labana, dan salamu lamarin ka ba ƙarami ne ba. To shi dan faira dan sa bai wuce Allah ba, bai sauka gwada bai na manzan Allah ba. Ya riƙe farali da gaske bai saki suna ba, duk dan fairar ƙwarai ba zai iya ibada ba. Ba da zama za ta sa a ce ka gane ba, in kai ya zuba ashe ba za ki suluke ba. Duk wanda yake da shari'a bai kyauta ba, duk shiryayye ba zai yi hanyar shirya ba. Bakin barhama ne gaba ɗaya nuni ne, komai kai Shehu ya yi to kai koyi ne, in ya ce bar kaza kawai bari shari ne, mai san gausi ba zai ki zancen gausi ba. San gausin zamani cikar imani ne, in gausi babu tantama kafirci ne. Ta da batun Shehu yan uwa inkari ne, in ba ni ba ashe ba za a yi shuka ba. To zaɓin nema ba za ya kawo samu ba, Allah shi ke tsare mu ba mai gadi ba. Ga alkhairi ashe ba a ɗau shari ba, bai ba ta koya shaye-shaye da sata ba. Wani dan failar ƙwarai ba zai ki wasifa ba, ba zai sakaci da lazumi da biyayya ba, ba zai karya da hasada ko shari ba, mun riƙe tushe ba za mu hau gare shi ba. Ta ba sai an daure, bayani gar yake mai saka da wulakanci. Tashi ban da yaki ko an saba sai an daure, bayani gar yake mai saka da wulakanci. In ya yi alƙayyomi babu faruwa bayan taka, kai ne a zahir kai ne a ɓoye ba ma shirka, kai ne ke yin komai babu wanda za a ji karanka. Ga bawan nan naka wanda ke bida daga baiwarka, ba ka ce zan tsara to ka haska kare da haskenka. Ga tsira ya Allah kun zuba makuyar sunanka, adadin komai Allah adadin yinin ka da kwananka, ka salatin ka Allah sa ta bisa kan farkonka. Sai ba mu da Allah don gaba da masu zarzo ka, Allah alfarmar su ka tsare mu shirin bayinka. Ya kafi ya shafi ya hafi ne mai rauni ne. Ko mai ƙarfi ne da abin nufi dai ka gane, ko Mai nema ne, to kara min da bai ya wali dan kai kafi ne, dan zafin nan naka wanda ne siffofinka. In ya ce yi Tijani babu mai san da kai taka, sarkin masana Allah babu mai isa sai ya soka, kai ne sunan zati babu mai gani sai ya ganka. Ya buɗe taska ka rufe ta kowa sai taka, wani bi mana ni Shehu ma da Musa ya zama naka. In ya ji kan fauzi ya ce uba ga nan ka, mai tarin laifin nan wanda bai da cewa sai taka, baka je zan tsara sabadin da zan yi zamo naka. Ya ban kuɗin da yi sarfaki na haskenka, kai mun madadi a cikin wanda da ƙirji sai ɗauka. To ita bayyana haske ce wanda duk ya dosar haskenta, tilas sai ya haska wanda ko ya dosar dacinta, tabbas ya lalace wanda ko yake kin 'ya'yanta. An yanke bayan sa ayyukan da ya duk ya bata, zikiri sun yi bai haƙi dole ga mun gano ka. To menene bairawa ake kira ne dan maira? Ma'anar baira da yawa wasu sun cike wasu sun gada. Sunnar Manzon Allah a taƙaice dai ita ce baira. Girmansa da ƙaunarsa duk suna cikin ranar baira. Rizkar sirrin Allah a taƙaice amsa na baka. Ya Abdullahi sannan bisati sai sai ka juya kai mataki sai sannan kuma cikin son da shi ya sa wasu latti sabulun wanke zuciya idan dai latti ɗan uwa ga hutu ta zama lahuti ta hakikar malakuta a cikin jabaruti Shehu kai ne na suti sabuwar maluti Shehu kai ne ɗan wato cikin jamlati masu zance ba mu kai kasa masu sauti ta tajallin suna cikin tajallin zati ga su gobe shi dare cikin sifati izzatin lahi da kai aka yi wa kowa kai masu harkoki ma da kai suke harka ce halin mamaki su sanya koma minti babu shakkar ma ɗaya ka ko wulakanci ce kaddara ai ta ce ne cikin kudura ce cewa halin ƙaunar ka ya zamo hala ce ga suloki a cikin ka ya zamo jazaba ce ga kamar abadiya ga kai uwar azala ce shimfiɗar shari'a zan dukan cikin taura ce bayyanar farko a gari ta kallon sace koyuwar gaiba lokacin ka ne auka ce banda gausi waye ya tattale daraja ce shi yaban masu yabo ana ka bai wace baiti masu neman su sane ka sirri sun lati masu yin dawa sun shige cikin wujuba ce masu dogon nasaba da kai suka yi miƙa ce Shehu kai ne kai bulbuyo da zancen kotu malamai yawa cikin gari suke ta zaba ce zakirai na zikiri da kai cikin zikira ce tajirai yau sun rikice cikin hidima ce tabbatar abadiya tana cikin azala ce ya abin neman talikai makoyar zace kai nake ta yabo shewa a cikin abaya ce ya yi kafin a adam ya yi daga wujuba ce Shehu kai ne sirrin da na ilil kaira ce ya ji dungu sirri da kai ya samu sabati haskakar alfaza ya fi kallon zati kai ka san annabi kai kadai kake masa baiti sanya wuri aiki abin ado aya ce bayyanar gamsi ce ta kore da ruwan ce samuwar Shehu ta zo da dukkanin rama ce ambatan kadarai shi ya kore daga illa ce lafiya gausin layi man bauta daraja ce ka zama nurin kulli hankali azura ce ka zama nurin nuri bayyanan Nura ce don alai manya bayyanar salatul fati sahibul faida garkuwa ga mai mura ce ya yi garkuwa cikin shiru ko sauti ya ta dallan ƙarshe a kan cikin azala ce alwali mai sheki a kyau ana ya kuce yan wata tattali ciki kai kibiloti ya yi bausha zagi a dole owar kuce shafaɗancan manya isar da kuntu alce bayyanar ka ta da zikiri da salati masu san zance a cikin ka sun ya su kuce Shehu waye zai san ka ya zaman azara ce kayan sai ka bare ya ce kana kan titi wanda ke son kan labi ya shige jannati wanda ko ya ki wajen ka zai shige lanzati zahiri shi ya kira ka sahibul faila ce batini shi kuma ya kira ka ainihin zaci faruwa ko cewa kake da kai Shehu ƙarshe ka kai kira ka abincin zati. Mai ganin duka babu madogaran duka zati. Samuwar kudura to maganganar kudarati. Sahibul auqati hakikalin ayati. Jumlatul jumlahi kadai kowar kudarati. Kai kadai mulkin Shehu sahibul faidati. Kai kadai masani a cikin shiru ko zati. Hakikar saboda wutar da shari'a ba, ga Arabiya zahiri ba ta ɓoye ba, ga abadiyar saboda ne ba ta canza ba, aikin aiki ne, zancen sirri ne. Ishe mai ba zai canza sani ba, ba ya kwatanta idan ba ba zai shara ba, ya kai mulkin ba nan yayi mulki ba, ya burin turin ba ya annobi ba, shi dai aya ne, babban sura ne, sunan sa ba za ya sa ka gane siffa ba, siffar sa ba za ta sa ka gane zatin ba, wannan larabe ba za a mai tawili ba, kowa a gaban ka Shehu bai kuma ridi ba, ikon Allah ne, sirrin ikon ne, shi ba fili ba ne ba ba ya ne ba, shi kuma ba ɗan adam ba ba aljanne ba, shi kuma ba jazaba ba ba masuluki ba, ba kaimiya ba ne ba ba tarkiya ba, sunan siffa ne, zatin siffa ne, ba ba zai wuce makamin bawa ba, in ka makayan jito ba ka ki biyayya ba, alƙiblar duniya ba ta wuce kaba ba, in ka yi ba ashe ba za ka ki marwa ba, tsarin tsari ne, ɗaukan gaga ne, bayan yawa ke ta sa muke can gausi ba, ba wayau ne ba ba rashin wayau ne ba, ni da nake son kashe ba wayau ne ba, wanda yake kin ka ba rashin wayau ne ba, ƙarshe bayi ne, fili gaibi ne, ba dan gausi ba da baki bai wala ba, ba dan gausi ba da jiki bai tsafta ba, ba dan ka zo ba da ba za mu fahimta ba, ba dan gausi ba da ba za mu ga yance ba, sabon layi ne, zancen sarka ne. Soyayya ta da kai ba zan mata kai ba, ba da dalili nake ba ko hujja ba, ba dan a gani nake ba ko a yaba ba, ban so ka saboda duniya da kiyama ba, farkon baiti ne, ko kafiya ne, duk wanda ya so ka Shehu ba zai tabe ba, duk wanda ya ki ka gaskiya bai dace ba, wanda ya rabo ka ko ba zai kira bauta ba, kowa kai ne ka bashi ba zan ware ba, kyauta hali ne, mai yin kari ne, ba fa gani ne yake nufin ka gane ba, ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin Shehu ne ba za a fahimta ba, kuma shaida ne, ni ma shaida ne, ya fara yadda faruwa ba ta gane ba, ta ƙarshen bayyana ba zan yi bayani ba, shi kuma fili ashe ba zai zama gaiba ba, koyayyen lamari ba za a fahimta ba, shi alƙibla ne, babban tsari ne. Na riƙe gausi da gaske ba zan shakka ba, ba kuma kori nake kuyi mai shaida ba. Barci, na ji yunwa ina son abinci, da soyayya tana kore kunci, kai nake so a daɗi da kunci, sahibin samari. Sarkashe yana ba da yanci, lafiya shugaba mai kawaici, arzikin san kawai lahi lafi, hasaba ce take sa habaici, babu ba gare ni. Shehi kunan ka samu gare ni, sarkashe yana haskaka ni, sai san ka zane ni, ya fito ni kai ne manuni, sai na Maki sashi ake kai ka kuka, lafiya ran ake da sanka, garkuwa ka rabin garkuwar ka, yau cikin da'ira ba kamar ka sahibin kamari. Na riƙe san kamar yalwa kanka, babu mai bani yau wanda kai sam, wanda zubi cikin san ka na sam, na ji na sha ruwan san ka ne, yau babu alba. Lafiya da baki kuma bawa, duk an sai girma shi ka girma, saka samu yake sa fita nema, ya yi kusa gaban ka gaban ni mafi gani a dare. Garkuwar musulunci da imani, ya yaƙini yaƙini ya yi sani, sannan sarki cikin Shehu Tijjani, ya gaba ni cikin gasin zamani a kai kabari. Ni ya kai da bakin a farko na, ya gudu yin gudu ne a buyana, bayyana jin ta samar da sunana, kai na sanya gabana da bayana, da gani da mai. Shehu shi ne ya ce inda baitoci, wanda mai yarwa zan sami sassauci, zan tuka na a kai na da inganci. Wakalin shugaba bayan zalunci kafin ne Bashi da kai shi ya ƙarfi sai yi masa yaya zama sufi. Shayin shukar da kai ta yi mafi ya abin da sani. Wanda ke ya riƙe san kai azira, wanda ya ja da kai da sai kura. Kaya aiki cikin da mai kubura, na riƙe son kamar yadda ni tsara ma ya yi kauri. Ya ubar ali kai shekaran ali, ɗaukakar sama baya wuce wuri, maganin damuwoyi da illoli. A cikin shehu kama mai zikiri. Dole na ki a daji ya zauzace, masu noma suna da jaki, dole sai an yi mai yawa aiki. Lafiya ya wata